لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu daren Talata ne, 16 ga watan Rabiul Jumada Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Matanin Risala na Abdullahi Ibnu Abi Zaid Ƙairawani a wannan masallaci Masjidi Umar Ibn al-Khattab da ke nan PW Kubwa, birnin tarayya Abuja. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa da karanta daidai da fahimtar daidai. Mun tsaya ne a cikin shafi na 31. Wancan sati mun shiga babu fi man lam yajidil ma'a wa sifatil tayammum. Babin da ke bayanin in mutum bai samu ruwa ba kuma lokacin sallah zai yi, me zai ya kamata ya yi, shine zai yi taimama, sannan da siffar taimama ɗin. To, karatun wancan sati mun yi bayani ne akan menene yake sa a yi taimama, dalilan da suke sa a yi taimama. To, yau kuma za mu yi bayani akan taimaman a aikace da kuma da abubuwan da ake taimama da su. Duk da wancan satin mun ɗan yi shi a aikace don mutane su tashi da fahimtar ya ake taimama. Mun karanta cewa rashin ruwa shi ke sa a yi taimama, ko rashin lafiya, ko kuma ga ruwan amma mutum zai iya amfani da ruwan amma kuma bai iya tashi ya ɗauko ruwan, kuma babu mai miƙo mishi ruwa. To, duka wannan suna sa a yi taimama. Yau za mu tashi ne akan inda malam ya ce a shafi na 31, inda malam ya ce wattayammumu bis-sa'idi tahiri. Ya ce ita taimama ana yin ta ne da tudu wanda yake mai tsarki. Ya ce wa huwa ma zahara ala wajhil ardi minha, shine abin da ya ɗaukaka akan ƙasa. Me yake nufi? Yana nufin cewa idan abin nan, tunda ya ce sa'idin, yana fassara maka meye sa'id ɗin, wato tudu, inda yake da tudu akan ƙasa. Sai ce min turabin. To, ma'ana nan kar ka ce wai za ka yi taimama, ƙila in kana da ƙasa inda take flat, sai ka ce to tunda an ce tudun ƙasa sai ka nemi inda yake da tudu. A'a, abin da yake nufi kawai saman ƙasa. Ina fata an gane, a saman ƙasa. Sai ce saman nan min turabin, ya kasance turɓaya ne. Mun san turɓaya? Eh? Shi ne wane iri kenan? Wanda yake tada ƙura ko? Eh? In lokacin iska ne ya kaɗa ma za ka ga yana ƙura, shi ne turab ko? To, ana yin taimama a irin kansa. Aw ramlin, ko yashi. Kun ga ƙasa ne duka, amma ƙasan suna da bambanci. Ko yashi, kaga yashi yana da bambanci da turɓaya ai. Au hijaratin, ko kuma kan dutse. Ana yin taimama akan dutse.
Aw sabkhatin, ko ƙasan da take da kanwa. Kun san kanwa ɗin nan da ka gani a cikin ƙasa ake ciro ta. To idan ya zamo saman ƙasan, samanta kanwa ne, ba sai an tona ba, haka ƙasan take, za a yi taimama a kanta. Mun fahimta ko? To wayannan a taƙaice abubuwan da ake taimama a kansu kenan. Ko dai akan turɓaya, ko yashi, ko rairayi, duka nau'i ne na yashi ko? Ko dutse, ko kuma ƙasan da take ɗauke da nau'i na kanwa. Yatribu biyadaihi al-ard, zai bugi hannayensa a ƙasa. Yanzu ya faɗa mana abin da ake taimama da shi, zai gaya mana ya ake taimama. Duk da na gaya muku wancan sati akwai kurakurai wajen yin taimama ɗin kamar yadda suka yi bayani. Iya yadda aka nuna ranar shine a sunna ya tabbata ake yin taimama. To amma za mu ɗan karanta shi haka. Amma abin da muka fi so mu fahimta shine yaya ake taimama. An gane ai? Ya ce za a ainihin buga hannu a ƙasa, haka kenan, haka. Mutum zai sa hannunsa biyu haka sai ya buga a ƙasa haka. Fa in ta'allaka bihima shay'un nafadahuma nafdan khafifan. Idan wani abu ya kasance a hannun, kaman ƙasan ko tana ta kama hannu ko wani abun da bai kamata ya shafa ba, sai ya buga haka, to ya karkaɗe hannun, karkaɗewa mai sauƙi, shine haka. Amma a wasu bayanin za ka ga maimakon nafada ɗin nan za a ce maka nafaka. Maimakon nafada sai a ce me? Nafaka. Nafaka shi ya zo a hadisi. Bi ma'ana wannan nafada ɗin kuma yana ɗaukan wancan ma'ana na nafaka. Don haka cewa in an yi a buga haka ba shi ya kamata ba, haka ya kamata. Mun fahimta? In ka buga haka sai ka yi haka, ka ɗan huhure ɗan abin da ya riƙe a jiki. An gane ai? Yawwa. To wannan nafada ɗin shine wasu sai su fassara maka shi da kakkaɓewa. Amma ana nufin mai hurawa, don ya zo ƙarara a hadisi Ammar bin Yasir cewan hurawa. To idan ka hura, sai ya ce summa yamsahu bihima wajhahu kullahu, sai ya shafi fuskansa duka da wannan bugawan. Za mu karanta, amma na ce muku akwai kuskure yadda muka yi ranan a aikace haka ake taimama. Amma za mu karanta ne kawai ku ga abin da suka yi bayani, sai kuma mu yi gyaran da ke ciki. In kai haka kenan a wannan za ka yi haka, sai ka shafa fuskanka haka duka. An gane ai? To, idan ka shafa, sai ya ce, summa yadribu biyadaihi al-arda, sannan sai ya sake buga hannayensa guda biyu kuma a ina? A ƙasa. Yanzu bugawa nawa kenan? Biyu ko? Kun tuna wancan sati me na faɗi akan bugu na biyu ɗin? Me na ce? Me na ce? Eh? Bugawa na biyu ɗin muka ce hadisin bai inganta ba. Amma kun ga su malaman fikihu za mu ba su uzuri, domin ba wai mun fi su ilimi ba ne, amma dama muka fi su. Kun ga su sai sun sha wahala suke samo ilimin. Mu kuma yanzu an tattara mana ilimin a cikin littafi, za a sa ne a gaban malami aka karanta maka. Ina ta gane. Don haka sai ce bugu bugu na biyu kenan. Fa yamsahu yumnahu bi yusrahu, sai ya shafi hannun hagunsa, wato ya shafi hannun, fa yamsahu yumnahu, sai ya shafi hannun damansa bi yusrahu da hannun hagunsa. Yaj'alu asabi'a yadayhi al-yusra, zai sanya yasunsa na hagu ala atrafi asabi'i yadayhi al-yumna, akan yasun Sa na ainihin me akan yatsunsa na hannun hagu. An gane ai? Sai ya ce me? Summa ko? Summa yamurru asabi'ahu ala zahiri yadayhi wa zira'ihi. Sannan ya shafe hannunsa tun daga kai yatsun har zuwa zira'insa. Wa qad hana alaihi asabi'ahu, ya haɗa da yatsunsa ya shafe duka hatta ya bulugal mirfiqaini, har sai ya kai ainihin gwiwan hannu. Bi ma'ana haka kenan, idan yayi haka sai ya sa wannan haka. Sai ya shafe har nan. Nan shine abin nan gwiwan hannu, sai ya shafe haka. An gane ai? Sannan sai ya ce, ina ne? Hatta ya buluga mirfaihi summa yaj'alu kaffahu ala batini zira'aihi min ɗayyi mirfiqaihi qabidan alaihi hatta yabluga qu'u min yadihi al-yumna. Wato yayi haka ya zo har nan, sannan haka ya sansan a haka a damke sai su sake dawowa har nan, kamar yadda ake wanke hannu kenan. Haka zai yi wannan hannu, sannan ya ce fa'iz haka za ko sai ya ce summa yujri ko baɗina bahamihi ala zahiri bahami yadayhi al-yumna. Sannan ya tafi da abin nan ɗin yasansa na wannan na hagu, babban yasa da wannan babba, wato in ya shafe haka ya zo har nan ya dawo ya shafe nan har ya yi haka, sai ya dawo wannan ya shafe haka. Kuna kallo? Haka. An gane? Sai ya ce me? Summa yamsahu al-yusra bil yumna. Sannan ya shafi hagu dama da hagu akan hagu haka za yanda ya shafi dama. Wato yadda ya sa wannan hannun ya yi haka tun daga kan yatsu haka ya shafe haka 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 har ku'unsa nan ya zo nan ya koma ya yi haka ya yi haka ya yi haka. To sai wannan hannun ma sai dawo da shi sai ya masa haka har yadda ya yi wa wannan, shine ma'ana. Mun fahimta? Ila akiri atrafihi, har zuwa ƙarshen gefen hannun nan kenan haka. To, mun ga wannan ko? Sai ce walau masahal yumna bil yusra wal yusra bil yumna kaifa sha'a. Da zai shafa dama akan hagu, hagu akan dama, yadda duk ya ga dama. An gane ai? Wa tayassara alaihi, da kuma yanda ya samu sauƙi ya yi shi. Wa au abal masha, kuma shafan ya cika duk inda ya kamata ya shafa ya shafe, shine ya shafe ko ina a hannun. Yace la ajza'ahu, da ya isan masa. Kun fahimci mai mala ya faɗi? Wato wayannan ƙa'idodi da ya ce ka bi nan ka yi waye ka yi waye ɗin, to da za ka buga haka, bugu na biyu kenan, ka shafa ko ya ne ka shafa kawai, in dai ka shafa dai daga nan zuwa nan ka shafa su, shikenan yayi abin da yake faɗi kenan. Amma muka ce a wannan da ya faɗa a nan akwai gyara kaɗan a ciki. Shine me? Bugu na farko za ka ga wasu littattafan fiƙihun sun ce shine farilla, bugu na biyu sunna. Shafan fuska da hannu zuwa nan farilla, shafa zuwa nan sunna, haka suke cewa. Amma gaskiyar magana duk bugu na biyu hadisin bai inganta ba. Malaman hadisi sun raunana shi. Sannan shafa na biyu shi ma bai inganta ba. Iyaka hadisin da ya fi inganci da kuma abin da ya zo ya inganta a cikin sunna shine kamar yadda muka gwada wancan sati, shine hadisin Ammar wanda malamai suka ce asahul hadis fi tayammumi, shine hadisi mafi inganci game da taimama.
Da ya zo ya bayani ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kaza da kaza kaza, Annabi ya ce yakfika hakaza. Hadisin yana cikin Bukhari. Ai da haka kawai kayi. Sai Annabi ya buga ƙasa haka, yana buga haka, fa nafakha fihima, sai hura cikin su, fa masaha wajhahu, shine ne ya shafi fuskansa, wal yadaihi, da hannayensa, ila aini, shikenan. Shikenan taimama ta yi. Ina ta gane. Bugu ɗaya in ka buga sau ɗaya, ka hure, ka shafa fuskanka, ka shafa hannunka daga nan zuwa nan, shikenan. An gama taimama. Mun fahimta ai? So duk abin da za a ƙara, to ƙarin da ya zo amma a bisa kuskure wadda ruwayoyi da ba su inganta ba. In kai haka shikenan ka gama taimama ta sunna. Kuma in kana son ka fahimci addini ya kamata ka fahimci wani abu. In ka ga wahala ta yawa a cikin addini to ka bincika ba addini ba ne. To da shi ƙa'idan addinin musulunci Allah ya turo annabi ne ya sauƙaƙa muku duk wata wahala. Yasa duk abin da ka bi shi a sunna zaka ga baka wahala. Kuma musamman ita ibada ba a sanya wahala cikinta ba. Dalili, abu ne da Allah ya halicce ka domin shi, kuma yana son ka yi ta yinsa har ka haɗu da shi. Da haka ba zai ɗora maka abin da zai gajiyar da kai ka kasa yi ba. Yasa kuka ga ibadodin sai suka zo kala-kala, saboda ɗabi'un mutane da ƙarfinsu da lafiyansu da shekarunsu ma daban-daban ne. To ibadodin da suka zo da yawa sai ya zamana kowane stage kake akwai abin da za ka iya yi ka samu lada. Shi yasa ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo ya same shi. Ya ce, ya manzo Allah, na tsufa ga kuma ayyukan addini suna da yawa, ba zan iya aikata su duka ba saboda na tsufa. Kulli shay'an atashabbasu bi, ka gaya min wani abu da zan zamo duk da tsufan nan na zan iya kullum ina yin shi. Sai annabi ya ce mishi, la yazalu lisanuka zikrun li raqabillah, radabun li zikrillah, la yazalu lisanuka radabun li zikrillah. Kar ka gushe harshenka kullum yana ɗanye wajen ambaton Allah. Kaga duk tsufan mutum yana da hankali ai ba zai gagara subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalimatani kafifatani ko? Kaga mutum zai iya faɗa. To kaga yanzu saboda tsufansa sai aka bashi abin da zai iya yi. To shi yasa sai kaga an ce in mutum ya zo azumi, mace in tana da ciki ba ta iya azumi ga hukuncinta. Mace in tana shayarwa ba ta iya azumi ga hukuncinta. In mutum bai da lafiya ga hukuncinsa. In mutum yana tafiya ga hukuncinsa. In mutum ya tsufa ba iya ga hukuncinsa. Duka saboda a sauƙaƙa maka ne, ba yadda za a yi kana rayuwa ba ibadan da za ka iya yi. Don haka duk halin da kake ciki akwai ibadan da za ka iya yi. Ina ta gane. Amma mutane sai suka samu tarbiyya akan wai komai sai ka sha wahala za ka samu romonsa. Wannan aikin duniya kenan, ba a son ka zama malalaci. Amma aikin lahira ana son ka dace da daidai ne, ba yawan wahala da kai a ciki ake dubawa ba. A'a, ka dace da abin da Allah yake so ka masa, ko mai yawa ko kaɗan. Ba ina discouraging mutane ne akan yawan ibada ba fa. Ka gane cewan zafi da zaƙalƙalewa bai sa ka samu lada. A'a, ka yi abin da aka ce ka yi ko da shi ne kake ganin kaɗan ne, to in dai an ce shi ake so to ka yi shi. Sannan babu wata wahala da za a sanya maka. Allah ya ce wa ma yuridu alaikum ne ko fi dini min haraj. Menene an take cewa Allah ba yana nufi ya sanya muku tsanani ba ne a cikin addini. Ina ta gane. Yanzu dan Allah wane ne ba zai iya taimama ba? Tunda taimama wani abu ne da lalura ne zai sa ka yi shi. To baka san sanda laluran zai faɗo maka ba. To kaga ba za a sananta maka a ciki ba. Kamar me? Kamar janaza. Yanzu kun ga janaza ba ta da wahala. Ko ba haka ba? Amma yanzu mutum nawa ne da ka ce musu su zo su yi wankan gawa ko su ma gawa likkafani? Mun fahimta? Me yasa? Saboda abu ne wanda dole ya faru da kai.
Dole ya faru da ku, dole ya faru a society. Sannan abu ne da yake zuwa babu notice, to Allah ba zai sananta maka shi ba. Me yasa kuka ga kafirai suke shan wahala? Eh, kaga mutum yana ta kuka, menene? I lost my dad. Amma ba kukan rasa uban yake ba, kuɗin da zai kashe a burial yake kuka, kai baka sani ba. Ko ba haka ba? Amma musulmin kaga yana kuka baban shi ya rasu, da gaske ne damuwar rashin baban ne ya sa shi kuka. Saboda me? Saboda babu wata wahala cikin binne baban. Likafani ƙwaya uku ne, ko ba a wani ɗinkin likafani. Jahilci ne kaga ana yawo da likafani wai ana neman telan da ya iya ɗinkin likafani. Guda uku ne, in an ɗaura ɗaya nan shikenan, guda biyu an kwantar da su haka, ɗaya ya fi ɗaya, a tsaga wannan, a tsaga wannan, kawai a kwantar da mutum a naɗe, sai a sa igiyan haka, a sa wannan haka, a zo a haɗe su a tsakiya, shikenan. Ko yaro ɗan shekara 15, 12, za ka nuna mishi ya ake likafani. To ba wahala. Ina ta an gane. Da haka wannan ita ce taimaman sunna. Da ka yi haka, ka shafi fuskanka haka, ka shafi hannayenka haka, shikenan, ka gama taimama. Sai ka yi sallah, ka yi ibadarka. Mun fahimta ko? To, wa alaikum salam. Bari mu ɗan ƙarasa ko za ka manta? Ina ga satin can baka nan go? To ka manta kenan. Wai yana tambaya satin, yana tambaya wai mutum zai iya taimama a wani can sai ya zo masallaci ya yi sallah. Mun tattauna wannan matsalar satin da ya wuce. Kuskure ne aka samu wajen fassara. Da aka ce ita taimama ba a yin ta sai an sada ta da sallah. Suka ce wattisaluhu bis salati. To wattisaluhu bis salati wasu sai suka ɗauka cewa ana nufin kana yin taimaman ka tsada sallan, kar ka raba shi da sallan, shine ka sada shi da sallah. So idan ka yi taimama can waje ka taho ka shigo masallaci, kaga ka raba taimaman da sallah kenan, sai da ka taho kai sallah. To wannan kuskure ne. Abinda suke nufin wattisaluhu bis salati shine ba a yin taimama a jira lokacin sallah, saɓanin alwala, sai dai in lokacin sallah ya sai ka yi taimama. To kaga in haka ne kenan abin da yake nufi zaka iya taimama a waje ka zo ka yi sallah, amma ba za ka yi taimama ka ce to ina jiran lokacin sallah yayi ba. Saboda me? Saboda shi lalurar rashin ruwa ne zai sa ka yi shi. To idan ya zamana ka yi taimama kana jira ga ruwa, kaga dole sai ka yi alwala. To shi yasa ba za ka ɓata lokaci ka zauna ka yi taimama kana jiran sallah ba. A'a, sai ka jira in lokacin sallan ya yi ba ruwa, to sai ka yi taimama. Shine ma'ana wattisaluhu bis salat. Haka wancan kuskuren ne yasa malamai suka ce wai ba a taimama a nan a tashi a je wani waje a yi sallah. Dan haka ne kaga an haɗa mu da aiki, ai zaka ga ma ya an wahal da mu. Eh to yanzu in taimama ta kama mu a masallacin nan ya za mu yi? Ba taimama akan kafet ko siminti ko? Yanzu kowa zai je zai ɗebo ƙasa ne ya zo masallaci ya taimama ya tada sallah? Ina ta an gane. An fahimci maganar? Na'am. Sai malam ya ce, wa iza lam yajidil junubu awil ha'idu alma'u lit-tuhuri, idan mai janaba ko mai haila bata samu ko bai samu ruwan yin tsarki ba, ruwan wanka, a tuhuru a nan wanka, tunda an san mai janaba me yake kansa wanka, mai haila in jinin haila ya ɗauke mata me a kanta? Wanka. To sai kasance babu ruwa, tayammama wa sallaya, to dukkan su biyu ya halatta su yi taimama su yi sallah. An gane ai? Ina ji rana akwai wanda ya wannan tambayan ko? Mutum ne wataƙila ya san akwai ruwa a famfon, shi ɗan gata ne, ɗan birni ne, kullum ya buɗe famfon ɗinsa akwai ruwa, haka bai damu ma da ya ajiye wani ruwa a wani waje ba. To yana tunanin ya tashi kawai zai buɗe famfon ya ɗebi ruwa, bai ajiye ruwa ko da a bokiti ba. Yana tashi sai ya buɗe famfon sai ya ga babu ruwa, an ɗauke. Ga sallah asuba za ta wuce.
Kuma gashi da janaba. Ya halatta ya taimama ya yi sallah, bai halatta ya bar sallan ta wuce ba. Kun fahimci yadda matsalar take? Misali ne na ba mu don mu gane. To ba zai bar sallan ta wuce domin yana da janaba bai samu ruwan wanka ba, sai ya yi taimama sai ya yi sallah. Hakan nan mace jinin hailanta ya ɗauke. Ya ɗauke cikin dare, ita ma kamar misali ta zo ta buɗe ruwan famfon sai ta ga an ɗauke, kuma ba inda za ta samu ruwa. To bai halatta ta bar sallan asuba ya wuce ba, sai ta yi taimama, ta yi me? Ta yi sallah. Sai ce fa'iza wajadal ma'a, idan suka samu ruwa, mutum ne da janaba ya yi taimama saboda babu ruwa ya yi sallah, daga baya sai ya samu ruwa, ko mace ce ta yi jininta ya ɗauke, sai ainihin ta zo za ta yi wanka babu ruwa, lokacin sallah kuma zai wuce kafin ta samo ruwa, sai ta yi taimama ta yi sallah. Bayan ta yi sallah da taimama kuma sai ta samu ruwa. Malam ya ce ta ɗahara, to sai su yi tsarki. Me ma'anan ta ɗahara? Su yi wanka. Walam yu'ida ma sallaya, ba za su maida sallar da suka riga suka yi ba. An gane ai? Wannan sallan asuban da ta yi, ko sallan asuba da ya yi misali, ko kuma a'a azahar ya zo ya yi sallah da janaba, ba ruwa ya yi taimama. Wani zai ce janaba da azahar i abun mamaki ne, ko jininta ya ɗauke da rana, azahar ya zo ba ruwa, ta yi taimama ta yi sallah. To yanzu sai aka samu ruwa. To malam ya ce idan aka samu ruwa sai ta yi wanka. To idan ta yi wankan nan ba za ta sake mai da azahar ɗin da ta yi ba, sai dai ta jira ta yi la'asar. Kuma wannan shine daidai. Ina ta an gane. Wala yata'u ar-rajulu imra'atahu allati inqata anha ad-damu wal haid aw an-nifasi bitatahhuri bitayammumi. Mutum ba zai sadu da matarsa ba wanda jinin hailanta ya yanke ko kuma jinin haihuwanta ya tsaya da tsarki na taimama. Wato mutum ne da matarsa tana haila sai jinin ya ɗauke. Da jinin ya ɗauke sai ta yi taimama ba ruwa sai ta yi sallah. To ba a samu ruwa ba, bai halatta mijin ya sadu da ita ba don ta yi taimama ta yi sallah. Haka nan jinin haihuwa ne. Don haka za ta yi taimama da yi sallah, shi kuma sai ya haƙuri ya jira sai an samu ruwa. Na ta an gane. Shi yasa yana da kyau aure da yawa ko? Eh? Ai duk abin da Allah ya ce abu ne mai alheri. Kun san yanzu in an yi maganar aure matsaloli da yawa suna tasowa. Ko ba haka ba? Kila ma tunda mun kusa babin sai mu rufe da tattaunawan aure din insha Allah. An fahimta ai? To nan kun ga Malam ya faɗi hukunci ɗaya. Malamai sun yi saɓani ne akan idan mace ta gama haila, shin mijinta yana iya saduwa da ita? Kamanta da wai ta yi taimama ta yi sallah, a'a jinin ya ɗauke, yanzu ya halatta mijinta ya sadu da ita ko kuma sai ta yi wanka? Shine aka samu malamai suka yi magana biyu. Da Allah ya ce kar ku sadu da mata sai sun tsarkaka, wannan tsarki ɗin shine aka samu mai fassara biyu. Wasu ka ce tsarki ɗin yana nufin ɗaukewan jinin ne, in jinin ya ɗauke ta samu tsarki. Lokacin da jinin yake zuwa shine ba ta da tsarki. Da ƙarƙashin wannan kenan za ka iya saduwa da ita. Wasu suka ce a'a, ai ɗaukewan jinin ko da ta samu tsarki, tunda ba a yadda ta yi sallah ba tare da ta yi wanka ba, to har yanzu ba ta gama tsarkaka ba, wankan shine cikitin tsarkinta, sai ta yi cikakken tsarkin nan tukunna. Ina ta gane, wanda kuma shi malamai suka fi rinjayarwa cewan sai ta yi wanka kafin mijinta ya sadu da ita. Sai ya ce hatta yajida min al-ma'i ma tatatahharu bihi ko Almar'atu. Sai ya ce za ta yi ta taimama har lokacin da za ta samu mai ruwan. Bi ma'ana jinin ya ɗauke, sai ta yi taimama ta yi sallah. Har wani sallan ya zo kuma ba a samu ba, an yi azahar har la'asar ba a samu ruwan ba. To za ta sake yin taimama ta yi la'asar, bai halatta ta bar sallan ya wuce ba. Sai ce summa ma ya taɗaharani bihi jami'an, sannan sai sun samu abin da za su yi alwala da shi duka, ai tsarki da shi duka. Wato hatta shi mai janaban shi ma haka ne hukuncinsa. Ba zai bar sallan dan ɗazu ya yi azahar yana da janaba, yanzu kuma ga la'asar ta zo bai samu ruwa ya wanka ba, ya zauna bai yi sallar ba. Dole sai ya yi taimama ya yi sallar. Mala ya ce wa fi babi jami'i salati shay'un min masail tayammumi. Yace babin da zai zo akan tattaruwan bayani akan sallah, to akwai wasu matsaloli da za a tattauna su game da taimama. A cikin littafin kenan, can gaba in an zo maganan sallah to za ku ji maganan taimama yana shigowa. Nan ya ƙulla mishi babi, ya baka abubuwa guda nawa? Uku manya-manya. Na ɗaya, me yasa ake taimama? Na biyu, da me ake taimama? Na uku, ya ake taimama? Kaga ya gama maka da babin. To amma wasu rikita-rikita kuma ko na saɓanin malamai ko kaza, to an je babu jami'u salati za a samu ƙarin bayani, to in kaza ne kaza ya taimama, kaza ya kaza, ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen babin. Za mu shiga sabon babi? Ba lokaci sosai ai. Ko? To abin da nake cewa da na ce aure da yawa yana da kyau. Kun ga yanzu aure yana da matsaloli da yawa, ko ba haka ba? Na farko, shi aure yana da ƙa'idodi. Na sha yin wannan maganan cewa za ku ji in an ce meye hukuncin aure, sai ka ji an ce sunna ne, sunna, ko? To amma a shari'ance sai dai a ce aure shari'a ne. An gane? Amma ba sunna irin wanda muke nufi. In ka yi kana da lada, in ba ka yi ba baka da zunubi, ba haka ba ne ba. Shi aure hukuncinsa a cikin shari'a, wato yin aure addini ne. An gane? Kamar hukuncinsa a shari'a yana saɓawa daga mutum zuwa mutum. Akwai wanda aure akan shi wajibi ne. Akwai wanda aure akan shi sunna ne. Akwai wanda aure akan shi makruhi ne, akwai wanda aure akan shi ma haramun ne. Ina ta an gane. To ya danganci ga mutum, in mutum ya zo ya ce maka zai yi aure, meye hukuncin aure? To ya gaya maka waye shi, sai ka gaya mishi hukuncin aure a kansa. Idan mutum ya zamanto yana da halin yin aure, me hali? Yana da wadata da zai iya riƙe matar ya bata haƙoƙinta. Abin da ya shafi ciyarwa, tufatarwa, ilmantarwa, kula da lafiyanta, gwargwadon halinsa. Kuma yana da ƙarfin sha'awa na cewa ba zai iya haƙuri ya zauna babu mace ba, zai iya faɗawa zina in bai aure ba, to irin wannan aure a kan shi dole ne. Ya zama wajibi a kan shi. Ina ta gane. Yana da hali amma bai da ƙarfin sha'awa, amma dai zai iya biya mata buƙata. To kaga wannan ana son ya yi aure. A'a, bai da hali, bai ma iya ciyar da kanshi, sai an dafa mishi. To kaga wannan aure haramun ne a kanshi. Dan annabi cewa yayi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wanda yake da iko a cikin ku yayi me? Yayi aure. Ya faɗi fa'idodin, yana rintsar da ido, yana kaza, yana kaza. Sai kuma ya ce Wanda bai da iko, to alaihi bisawm. Kaga ashe da baka da iko za a ce a'a kai kawai, yadda samari suke, mutum ya ki aiki, ya ki sana'a, shi ba zai sana'an kaskanci ba, so yake yayi money one night. Eh? Dare ɗaya ya samu kuɗi kawai, shi ma ya ki yin komai, ya yi ta ƙarya. Bai iya kulla ma kansa komai, kuma ya yayo aure, in ka mai magana ce ai Allah ke ciyarwa. Wannan hauka ce. Yawwa, ina ta an gane. Kuma yanzu muna nan da su da yawa samari masu irin wannan tunanin. Lokacin da ake mai faɗa ya yi abin da ya kamata sai ya ƙi. Sai lokacin buƙatun in sun taho sai ya gane ashe yanzu yana da buƙata, ko bai da abin da zai kashe buƙata, sai ce to kuma zai yi buƙata. To, ku ’yan uwa iyaye ko yayyu, don kuna da hali in kun biye masa, kuka ce a to ai da ya je ya zina gwanda ya aure, in kun masa aure kuma nauyin zai dawo kanku. Za ku riƙe shi kuma ku riƙe matan, ya haihu kuma ku riƙe ku sayi famfas ma ɗan. Kaga wannan babu tsari. Ina fata an gane. To, yanzu kuma ga matsalolin da muke fama. Yanzu munasaba ce, ban so in yi magana a kai ba, amma tunda munasaba ne zan yi misali ne da shi. Yanzu auren da aka yi a Kano na 'yar Kwankwaso, kun ga abubuwa biyu da suka faru. Wasu suka kalli abun ta wannan nahiya, wasu suka kalli abun ta wannan nahiya. Ni ina son in haɗa nahiyan duka biyu. Wa alaikum salam. Eh. Waye? Eh. Eh. Tilasta mishi za a haɗu. Tilasta mishi. Kun san ai maganan da yasa nace zan yi misali da wannan kenan. Wato rashin haɗuwa mu tilasta ma 'ya'yanmu akan wasu abubuwa shi yake wahal da mu. Ina fata an gane, kun gane tambayansa? Shi wannan da bai aikin komai kuma ya yayuƙo muku aure ko kuka ce za ku masa don kar ya je ya yi zina. Wai a sallame shi in ji malam. Ai na farko tukun da iyaye da yayu da baffani da kawunai duk ku haɗu a kansa. Mun yadda mu za mu maka aure, amma sharaɗi sai ka koyi sana'a ko kuma ka kama kaza mun ga kana yi kana iya riƙe kanka. Eh? A matsa mishi dole sai ya iya ciyar da kanshi. Sannan ya gane cewa ya kawo ‘yar mutane zai iya ciyar da ita. To in ya yarda ya je ya koyi sana'ar, to sai a bashi jari. To nan kun mishi aure kun san akwai abin da zai iya ciyar da ita, in ya gaza sai ku ɗan taimaka masa. Ina fata an gane abin da ya kamata kenan. An sallame shi? Amma an sake shi kawai an ce wai dan ana tsoron ya je ya yi zina, ku je ku masa aure. To shikenan al'umman ku sun ci gaba da lalacewa kenan. Ah, ya za ka yi ba ka iya ɗaukan nauyin kanka kuma ka je ka auri 'yar mutane? Ba shi ne yawancin matsaloli da muke samu ba? Wallahi da azumi a tafsiri, in ka ga abin da mata suke rubutowa suke faɗi, to wani sai ka ga al'ummarmu kawai sai ka rasa ma me za a yi. Wani zai auri mace a gida, in nace a gida a arewa don nan bariki ne, sai ya taho nan ya zo neman kuɗi, sai ya wata 6 shekara 1 bai leka ta ba. Sai kuma ya zo ya samu wata nan mai tuwo-tuwo sai ya aura. Eh, kada ce tuwo-tuwo ko sai ba daidai ba ne, kawai muna faɗi, wato sai ya zo ya samu ‘yar bariki sai ya aura. Sai ya zamana sai ya bar wancan ta gida tana da yara uku ko huɗu ko biyar tana fama da kanta. Na san adadin mutane da yawa wanda matan suka taho suka zo suka riske su a nan. Su taso kawai su bincika su gano mijin yana can ya auri wata, sai su faɗo musu kawai. Ɗaki ɗaya ko suna cikin bata, yaya za a yi? Ko ka san yadda za ka yi da ni ba zan iya ba. Kun ga wannan zalunci ne. Bai kamata a goyi bayan haka ba. Sannan kuma ɗayan ɓangaren kuma waƴanda suke da hali ɗin kuma matansu sun fi ƙarfinsu, da mata ɗaya-ɗaya suke zama.
Ba haka ba ne ba? Eh? Duk wanda suke da ƙarfi za su iya ciyar da mata 10. Sai ka gan shi ƙila matar shi ɗaya. A'a, ni ba ce a nuna wani ba. A kun ga za ku ga maganan kamar raha ce, amma maganan sincerely speaking haka take. Bai yiwuwa kana da mata ɗaya ka haifi ‘ya'ya mata, ka haifi maza, ko ka haifi ‘ya'ya mata, kana son wani ya aure su, sannan ‘ya'yan mutane suna zaure ba su da maza, kuma kana da halin aure matarka ta hana ka aure. Mata ba su son irin wannan karatu da muke yi wa maza. Eh, a Federal Housing farkon zuwan mu da yake karatun ba mu yin shi da raha irin yanzu. Lokacin muna matasa ne, yanzu mun soma girma ko? Eh? Lokacin da zafi muke yi, da ni da Malam Abdulrahman Zamfari, mun san mazajen da matansu suka hana zuwa su zauna karatu su ji karatunmu irin haka a masallacin 313. Wai, saboda lokacin ‘yan boko sai suka fara neman aure, suna ƙara aure, ɗaya ya ƙara, ɗaya ya ƙara, aka ce to wayannan ana jin karatun su kaf sai an mana kishiya. Wallahi ka daina zuwa masallacin nan, na ‘yan kaza kaza ne. In kana son ‘ya'yanka kar su rasa miji, in kana da hali kai ma ka auri ‘ya'yan waɗansu. Eh? Yawwa, haka ko? To ni ɗaya da na sani, kuna jin wani abun mamaki, akwai wanda ya auri matarsa. Ina ga sun kai shekara 10 ko kusan 10 ko 10, ba zan iya tuna shekarun ba, amma sun yi shekaru da yawa. Wallahi matan nan bata taɓa ɗaukan ciki ba, ko ɓari bata taɓa yi ba. A daidai wannan lokaci da muke wa'azi ake hana su zuwa masallacin, shi ko wa'azin ya shige shi ya je ya ƙara. Yana zuwa watan da ya ƙara wata 2 3, uwar gidan da amaryan suka ɗauki ciki tare. Kun ji wani ikon Allah, gaba ɗayansu yanzu suna da yara, ba ɗaya ba ba biyu ba, ita uwar gidan da aka yi wa'annan shekaru. Sai da aka auro wata sai Allah ya bata. So akwai alheri mai yawa in kana da hali ka ƙara aure, musamman a yanzu. Na farko, kamar taimaka ma 'ya'yan mutane ne. Domin duk yanzu wanda ka ɗauki nauyin shi kana ciyar da shi, to wallahi akan shi kaɗai Allah ya san abin da zai maka. Ta yiwu ma kana auren ‘yar wani shikenan sai Allah maka buɗe. Saboda me? Saboda ka abin nan ka taimaka mishi. To, in takaita, bari in koma kan wancan misalin, don mun ce maganan nan magana ce, lecture ce mai zaman kanta. Kawai muna ɗan sun mun tsini ne. An gane ai? Wato ku ga shi Kwankwaso da ya zo aurar da ‘yar shi, sai ya gayyaci su Malam Kabiru Gombe su zo su yi wa'azi wajen dina. Ko ba haka ba ne ba? To wai wannan sai ya zama wai issue na magana a media, saboda mu dai 'yan arewa ba mu da kan gado. Yanzu wannan wani issue ne na magana a wajen? Laifi ya yi? Daidai ya yi? Ko mun gane? Mutum ne ya aurar da ‘yarsa, mun san shegantakan da ake yi a dina. Ko ba haka ba ne ba? Sai ce shi ba za a yi wannan ba, ga malami ya zo ya yi musu wa'azi a wajen. Don Allah, ko da a ce tacaccen ɗan iska ne shi, ba ma mutum ne mai mutunci irinsa ba misali, sai ya yi wannan, ya kamata ku ce ya yi abun kirki ko ku zage shi? Ya yi abun kirki. To wai me abun zagin, wai dressing ɗin da ta yi. Kun san cewa yanzu da yawa ba mu da iko akan ‘ya'yanmu? To sai aka je wajen buɗan kai, don Allah uwa da uba suna zuwa wajen buɗan kai ne? Suna zuwa? Dinner ne suke zuwa ko? In an je dinner me ake yi? Za a ci abinci, a ce amarya ta tashi ta yi rawa da ango. Ga ubanta na zaune, ga uwarta na zaune, ga uban ango na zaune, ga uwa surukai, ka tashi ka yi rawa a gaban surakananka da matarka a gaban surakananta. Akwai iskanci da rashin kunya da ya wuce wannan? To sai ce ba za a yi wannan ba, a zo a faɗi Allah ya ce, annabi ya ce. Dan Allah ba za a yaba mishi ba? To inda ake da matsala, ‘ya'yan ake da matsala.
Komai kirkinka sai ka shirya auren a bisa tsari. In an zo an ɗaura auren, an yi naku na iyaye, to sai su koma bayan idanunku kuma su yi ganin damansu. In an ɗauka kuma sai kuma a zagi iyaye, za a zagi iyaye a ce ƙila ba su musu tarbiyya ba. To amma wani abun fa iyayen sun yi ƙoƙarinsu. To sai aka je buɗan kai, sai aka ce to yanzu kuɗi buɗan kai nawa ne? Ba ku ga bidiyon ba ne? Ko dai kowa yana noƙewa ne don gidan manya ne? Eh? Miliyan 25 pound, pound, pound ne, pound miliyan 25 mai wanda a labarin an ba da equivalent to 52 billion na naira. Kuɗin ana yaɗawa ana cewa shi ne mafi tsadan aure. Eh? A'a, wanda aka nuna, wanda aka nuna, ina zuwa. Wanda aka nuna, ai matan ne da angwaye da ƴan matan ne, ba iyaye ba ne. Abin da nake so wai ma'allu shahid da nake so. Amma a wajen sun yi wannan labarin a baki. Ba su da ko sisi. Eh. Eh, armashi. Yawwa. To ai, kun san me yasa na kawo maganar? Dama amfanin kawowan kenan. Yanzu su sun faɗa ne su burge duniya, su masu kuɗi ne. Amma yanzu wannan faɗan a rayuwa da addini yana da illa ko bai da illa? Idan da gaske ne sun yi almubazzaranci, idan ƙarya ne sun yi laifin ƙarya da kuma yaɗa ɓarna, domin yanzu wawa idan ya gani to shi ma zai yi burin wannan. To idan masu hali ne za su yi, ba su gano ƙarya ba ne, to za su ce su abu ya zama competition sai sun beating ɗin wa'yancan. Kaga ko ta wani hanya dai ko yadda ka bi sun dasa ɓarna. Ko kun fahimci abin da nake son fitar mana? To wace hanya za a gyara? Kuma a yanzun nan a halin da mutane a cikin mutanen Najeriya in ka kasa su kashi 100, muna da kusan 250 million people ake cewa ko about approximately to population. Yanzu an kasa su kashi 100, na tabbata a cikin kashi 100n nan kashi 70 ba sa cin abincin da ya kamata su ƙoshi ko kuma su ci me ake kira balanced diet ko su yi three square meal. 60 to 70% suna rayuwa ne dai me za su samu su ci su rayu kawai. To kaga a irin wannan hali kamata a ce manya da 'ya'yan manya tunaninmu ya dawo yadda za a saita rayuwa. Kun fahimci abin da nake nufi? Saboda ku duba ku gani auratayyan da yake an sake musulunci. Yanzu kai ne za ka zo ka yi aurar da 'ya, sai a ce za ka yi gado, za ka yi kujeru. Kuna fahimta? Za ka yi kayan kicin, za ka biya sada, za ka, eh shi kenan, uku ko? Eh? Ai duk yana cikin kayan kicin. Duka ai duk suna cikin kaya, ai kayan gida gaba ɗaya da ɗaki. Diyar mata kai yanzu idan ma haya ya kama ɗaki biyu ko uku wai sai ka sa ma kowane ɗaki gado. Buta da surukinka zai je ya kama ruwa sai a ce wai kai za ka sayi mishi ya je ya kama ruwa. Wannan abun, wannan me shi? Ɗaki uku. To, kun ji wannan ba, ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Wannan asali al'ada ce. Ko mun fahimta? Shi kuma mijin sai a ce zai yi lefe. Yanzu an daina akwati ɗaya.
Ko uku ko huɗu, sai dai set ko set biyu. Set ɗin nan kuma sai a ce dozin ne ko? 12 ne ko? To. Kuɗin akwatin nawa ne? Kuɗin kayan da zai cika akwatin nawa ne? To yanzu in saurayi yana karɓar minimum wage zai aure? A sabon minimum wage 70,000 a wata zai iya aure? A ce zai akwati ya yi set? Kun fahimci abin da nake nufi? Sa'annan ya biya sadaki. Sannan uba in zai kai yarinyan bayan ya yi wa'annan kayan sai a ce kuma zai gara. A ce buhun shinkafa nawa, wane ne nawa. Akwai al'ada, wannan fa abu ne da na zamo shahid na san shi ne. Ina magana ne akan ilimi, akan yaƙini. Akwai wanda wai gwargwadon kayan lefen da ka yi, gwargwadon kayan gara da za a kai maka gida. Kun san inda na san wani maganan nan? Kusan bai ya daɗe ba, kusan shekara 10 da suka wuce wani ustazu ya zo zai aure. Sai je yana neman ‘yar masu kuɗi. Sai ya ce kai wannan ba class ɗinka ba. Ya ce a wallahi ai babanta na da addini. Na ce mm. Ya ce wallahi yana da addini. Na ce to shikenan. Da ya zo ya fara ƙoƙotawa zai kayan aure. Na ce me yasa za ka yi kayan aure? Baban da na da addini, ka ce kawai wannan kayan auren fa baya cikin shari'a. Kai dai ka san hakkinka ne ka tufatar da ita. Shi ma ya maka kaya ka maka gida ba hakkin shi ba ne. In ya kawo babin al'ada ya ga zai iya kyautatawa ya yi ya taimaka shi kenan, in bai yi ba bai da laifi. Kai ne kake da hakkin ka je ka kama gida. In an ce kai ne za ka ba matarka gurin zama. To ai ko baka da hankali an ce ka bata gurin zama, ɗaki kawai za ka je ka bata ta zauna? Ai duk da kayan ɗaki. So miji ne ya kamata ya wannan. Amma idan uba ya ga a al'adan shi yana da wadata kuma zai yi kyautatawa ce ya yi, ba za a tuhume shi ba tunda al'ada ce ba wadda ta yi karo da shari'a ba. To amma idan za ta jawo cutarwa ko kuma ta jawo wa'annan matsalolin su jawo illoli cikin aure ko su ɓata aure ko su hana aure, to a wannan lokacin za a ba su hukuncin kuma haramci. Ko kun fahimta? Ƙarƙashin ƙa'idan alhukmu ya durru ma al'illa wujudan wa adama, hukunci yana bin illa ne. To in aka yi wa wannan sai ya zo ya ce ai yana sai kaza, na ce mishi to tunda ka nace sai ka yi, kai daidai abin da za ka iya, ai sun san kai baka da ƙarfi, kuma ni ina da yaƙini in ba babanta mai addini ba ne ko barinka ƙofan gidan ba za a yi ba. Amma baban yana da addini ne har suka yarda maka ka je ka neme ta in kun shirya za ku aure ta, don kai mahaddacin Ƙur'ani ne, kaga ya nuna mutumin kirki ne mai son makaranta Ƙur'ani. To ka ɗauki rayuwar daidai da kai. To a lokacin ne na sani sai ya ce ai al'adan yawanci gwargwadon kayan da kai gwargwadon abin da za ka kawo min an kawo maka, wasu ma sai kaga pickup guda aka kawo musu, sai na ce shago za ka buɗe kenan. Kun gane inda wai ina kawo muku labarin inda na fara sanin maganan ne, ba wai labari haka ba, a'a waƙi'iyan ne. Yace mun wai gwargwadon kayan aure lefe da kai gwargwadon gara da ake kawo maka. Sai ce wasu ma sukan kai pickup guda na abinci gidan gwargwadon kayan da kai. Shine sai nace to zaka buɗe shago kenan. A to in ka maka shinkafa da gero da masara cikin pickup kan ba sai ka buɗe shago kenan ba, tunda kai ustazu ne kana talaka. To wannan duk labarin ba su nake son ba mu ba. Abinda nake so in ce wa'annan illolin suna cikin abin da suke hana aure. Aure yana tsada da al'adu da bid'a, zina kuma tana arha. Yawwa, domin yanzu mata sun kai akwai wanda in zaka ajiye ɗakinka ta je ta yi abin da take so ta dawo tana kawai wajen kwanciya, kome za ka iya yi da ita, to za ta yarda kana yin zina da ita ta samu inda za ta kwana kawai ta tafi yawonta, shikenan ita ka gama mata komai. Akwai wanda 1,000 za ka bata ko 2,000 ko 3,000, saboda me? Ana cikin bala'in talauci da wahala.
A midiya nake jin wasu maganganun wanda ba su da daɗin faɗa cikin al'ummanmu. A ce mace da sanin mijinta za ta je ta yi zina don su samu abin da za su ci. Duk an ba da labarai a irin haka a ƙasan nan, ko ba a bayar ba? To me yasa ba za a sauƙaƙa aure ba? A koma a dubi magabata ya suke aure. Kana da ɗakin da da kake kwana kafin aurenka ya zo, ko ba haka ba? Kana da katifan da kake bacci, katifan nan kuma zai ishe ku ku kwanta ku biyu. To ka auro ta, ka ɗauko ta, ka kawo ta ɗakin, shikenan mana. Wa alaikum. Na'am.
Misali yanzu wannan bayani
Eh.
abin da yake faruwa a harkar aure, especially a nan arewacin nan, shine idan aka samu mai son ya zo yana so
Eh. Eh. Eh.
To babban al'ada shi ne, especially in faɗi inda na sai irin Kebbi ko Sokoto haka.
Eh.
Za a ga ɗaki uku ne za a buga ma kamar yadda za su ba.
Eh.
Sannan kai da kanka uba in ka gani a wannan yadda wani tashin hankali ne daban. Amma rufa ma ɗiyar ka asiri saboda zage-zage da samu ta zauna gidan miji, wallahi shi ya yi tsaye wacce ake gane.
Yawwa, ai ina zuwa kan
Za su dinga ɗiban motoci suna zuwa su ga menene aka wa yarinya. Da ƴan uwan angon.
Ina zuwa kan wannan maganan, dama ita ce ƙarshen yanda nake zuwa ai. Eh. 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 Tirela uku. Eh.
Kuma shi uban yarinya ya kama ma yaron gida 8.5 million.
Eh.
A gane?
Eh.
Dole in mata ce ma.
Eh. Eh. Eh.
8.5 million.
Eh.
Shekara wajen shida.
To wannan
Kaga amma da a ce Abuja da wani gidan.
Eh.
Sai kun yi miliyan 20.
To.
To trailer uku aka.
Eh.
Sai lalace da ma duk ana yin shakare.
Kun ji abin da ya faɗa? An kama gidan 8.5 million. 8.5 million. An kawo kayan gara trailer uku. Kun ga wannan fa shahid ne, ba wai labari ba, wanda abin ya faru a cikinsu yake ba da labari. Ba wai mun gani a media ba ne balle mu ce ko ƙarya ne, ga mai labarin yana zaune. Ko kun fahimta? Amma auren wata 3. To me amfaninsa? Ko kun fahimta? Dama inda nake zuwa kenan. Abin da ya sa yawancin maza sun ka gagara fin ƙarfin matansu ne. Matan ne suke controlling gidajen. Sai ka ce idan ka ce ba za ka yi kaya ba, sai a ce a'a, ai za a mata gori. Za a mata gori. Kuma yanzu radda aka sake ta za a koro ta ta dawo ba kaya. To yanzu kaga kai kanka ba ka tunanin alheri ma 'yarka. Kullum tunani kake ta je ta yi aure ta kashe. Eh, kana maganan ba a yi auren ba, kana maganan in ta yi aure in sun rabu za a koro ta ba kaya. To wannan kyakkyawan fata kake mata? Aure kuma daman za ka yi shi ne da tunanin addini ne, kuma za a samu zuriya, kuma wata irin rayuwa za a yi wanda kun dawo da kai da ita jini da nama. Ta dawo ‘yar cikin gidanku, ka dawo ɗan cikin gidansu, domin aure ne yake haɗa mai zumunta. Duk wani zumunci da ka gani ta aure ya haɗu. Ta aure ake samun baffa, ta aure ake samun kawu, ta aure ake samun ƙani ko uwa ko kowaye. Aure ne ke haɗa wannan zumuntar. Amma tun ba a yi shi ba kana cewa in an rabu, kaga baka san ma'anan aure ba. Aure ana yin shi ne da fatan cewa sai dai mutu ka raba. Mutuwa ita ta zama dole, amma ba a fatan saki ko abin nan sai ya zama dole. To wannan tunanin za a ce, za a ce, za a ce shi nake zuwa kai. Ba za mu iya gyarawa ba sai mun ajiye duk abin da wani zai faɗa mu yi abin da shari'a ta ce. Eh? Ta yaya?
Sai shugabanni ya kamata su magana.
Gaskiya ne, ku tsaya ku ji, ku tsaya ya haƙuri minti ɗaya. Gaskiya ne shugabanni, ai kai shugaba ne a gidanka, sai ka fi ƙarfin gidanka. Shi ne maganan da nake. Shi ne ma'ana ai shugabanni. Su shugabanni in na gwamnati ne sai dai in a sa doka.
Kamar yadda aka sa kwanakin baya, na ga an sa dokan wasa kuɗi ko? An ce akwai doka ko? Eh, liƙe. To a kama mutum ko? Eh.
Amma yanzu ga wasu da aka rasu ba.
Ai matsalar da muke magana kenan. To dole kowa sai ya yi ƙoƙari. Bari dai mu yi conclusion, kar mu shiga wata lecture. Na ce muku wannan magana aure magana ce babba.
Sai ƙa'idance abu da ka aure, bayan ta ƙare ɗari biyu da
To ba na son faɗi ne, in mun shiga maganan za ta yawa. Ni ai na aurar da ‘'ya'yana. Na aurar da ‘'ya'yana. Amma ni ko allura ba wanda ya kawo mun gidana. Daidai da allura wannan ba wanda ya kawo mun. Amma kuma tunda na ga ina da ɗan rufin asiri, na yi musu kayan tunda dai ba haramun ba ne. Amma na gaya musu in ba ni da shi ba zan yi ba. Amma ni ko allurarsu ban karɓa ba. Za a yi kaya, na ce a ba ruwana da kayansu. Ai kai ka san da kace za ka aure ta, ka san hakkinka ne ka ciyar da ita. Eh, hakkinka ne ka tufatar da ita. To in ka yi mata kayan, ajiye mata, in ta zo ka bata. In baka mata ba, ka mata daidai gwargwado abin da za ka iya. Na farkon ma, na biyu kai zan ce, da suka kawo sadakin, sun tambaya nawa za su kawo, na ce abin da suke da shi. Da suka kawo sadakin sai na raba shi biyu, na mayar musu da rabi.
Ko shari'a ta yarda da wannan?
Eh mana, a duk babin kyautatawa ne ai. Eh.
Mutum ya tambaya sai a saurara.
Eh.
Shi yasa na tambayi malam, shi ne ya rage.
Eh.
Shari'a ta yarda haka?
Babu laifi, eh. Ai kyautatawa ce, abinda kake so in aka yi auren a zauna lafiya, a zauna cikin jin daɗi, cikin rahan aure. Ba wani abu kaɗan ya taɓo zuciyar mutum. Ai lokacin aurenka ma, lokacin ba don kaza ba da kaza. Annabi ya ce auren da ya fi albarka shine wanda ya fi sauƙi.
Mallam, ma ce sadaki na yarinya ne.
Yarinya take da shi, amma idan yarinya ce, kai uba kana da control akan yarinya, ba bazaura ba ce. Kana da power akan yarinya, ba za ka mata auren dole ba, amma kana da power akan controlling ɗinta. In ka ce sadaki nata ne, baka da daman controlling, to ya zama baka da power kenan a matsayinka na uba, shine matsala. Amma ‘'ya'yanka su san kana da power a kansu. Wannan zai sa in ta je gidan miji za ta yi abin da ba daidai ba, aka ce za ka zo za ka yi faɗa ko za ka je ka yi faɗa, za ka nutsu.
Ƙwarai kuwa, akwai irin wa'annan wurare.
Gidan su gane, da matanka da ‘ya'yanka su gane cewa kana da control a kansu. Ina ta gane. To in sun gane kana da control, to wasu matsaloli da suke jajibowa zai yi sauƙi. Wani lokaci ai matsalan da yawa daga mata ne wani lokaci. Duk da mazan suna da irin nasu matsalolin.
Maganar da yake mota mota suke ɗauka su yi su kuma.
To ku ji, ai abin da ya sa su kullum idan aka saka shari'a dole a yi wahala. Shi yasa aka ce in za ka ba da aure, wanda ya san addini yake da hali mai kyau, shine taskiyan farko da annabi ya bayar game da wanda za a ba aure. Ya ce za a taukum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka amintu da addininsa da ɗabi'arsa, to ku aurar masa. Kaga mai addini ba zai mata gori don bata zo da kaya ba. Mai hali mai kyau ba zai mata gori don bata zo da kaya ba. Duk wanda kaga ya mata gori, to lalle yana da naƙasan addini ko naƙasan hali mai kyau. Don ba wani dalilin da zai mata gori. Tunda shari'a ne ta ce shi ya yi kayan. Duk inda ake auren nan ba za ka ga inda aka ce a yi kaya kaza, a yi kaya kaza ba, sai dai ka ji an ce hakkin miji ne kaza. To daga cikin hakkin miji wajen zama da abinci da abin sha. Duk inda aka ce wajen zama, kai ka san ba ɗaki falale za ka zo ka jefa ta ba, dole ka san akwai abin da za ka sa mata a ɗakin. Ina ta gane. Sutura kuma da ake yi a ɗauka ba laifi ba ne ka mata sutura komai yawansu, amma laifi ne Ɗaukawa da ake a kai gidansu tukunna a sake dawo maka da shi. Shi kanshi yana jawowa problem tun kafin a yi auren. Mata ne za su buɗe sai su ce, eh, wannan yanzu ba a yayin shi, kai wannan ai yanzu ba a yayin kaza. Tun daga lokacin sai ta dinga ji kai baka mata abin da ya kamata ba.
Kuma bai koyi ba kayan da aka
An sace wasu.
An wurin masu duba na wurin za su
To in dai muna son, kun san shi yasa nace muku matsalar aure matsala ce mai faɗi, matsala ce mai zaman kanta. Bani Eh, na'am baba, na'am.
Wallahi matsala ce.
Auren jari. Eh. Idan shi mijin yana da addini, kuma ita tana da wadatan da za ta iya bashi kuma ba za ta mishi gori ba, ita ma tana da addini, za ta aure shi sannan ta buɗa mishi hanya shi ya ci gaba da mata hidima. Ya aure ta. Ya aure ta. Duk auren juna suke yi ai. Kun gane abin da ya faɗi? Ina fatan gane, ya aure ta ba laifi ba ne. Ai Khadija matan manzon Allah ta auri manzon Allah a lokacin da bai da dukiya, ita tana da shi. Shin ya zama wani aibi? Da yake Khadija mata ce mai addini, ai kuɗin ta ɗauka ta yi ta supporting ɗin manzon Allah yana karantar da mutane. So idan bai da shi, ita kuma tana son shi, kuma ita za ta iya ɗaukan nauyin, ta ɗauki nauyin don tana son shi. Shi kuma ba da gangan ya mata dai ya cuce ta don tana da kuɗi ba, a'a, ba ya aure ta don ya ci kuɗinta ba, a'a, shi ya aure ta yana buƙatan aure, bai da halin aure, ta taimaka mishi ya aure ta. Sannan tana girmama shi don ta mishi hidima, bai sa ta walakanta shi. Shi kuma bai yi mata abin da bai kamata ba don ai dole ki mun ko kaza ko kaza tunda ni ne mijinki. A'a, babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matar da ya fara aure tana da dukiya. Shi ko manzo Allah a lokacin bai da shi. Kuma haka ta riƙe shi, ita take komai har lokacin shekaran da annabi ya rasu, wannan Khadija ta rasu, baffan shi ya rasu, wannan shekaran a tarihi ana ce ma tarihin Amul Hazni, shekaran baƙin ciki da damuwa, domin wanda suke supporting annabi ta kare mutuncinsa da kuma kare shi da addininsa financially a shekaran suka mutu. Baffansa bai bari a taɓa shi, bai yadda. Khadija kuma duk matsala in ta taso ta kuɗi za ta yi, na addini, na gidansa, na menene za ta yi, kuma tana yi ne liwajihillah, tana neman ta shiga aljanna ne. To shekaran suka rasu su lokaci ɗaya aka kira shekaran amul hazni. To kaga ashe kenan idan dukkansu suna da addini kuma aka yi da kyakkyawan niyya don a raya addinin Allah, babu laifi. Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, ƙila za a shirya lecture akan aure. Saboda matsalolin ne sun yi yawa, sun yi yawa. Ba za ka san abun haushin ba wallahi sai kana zaman sulhun aure. Sulhun aure, mutum ya ɓata da matansa, yana cikin sulhun da ban cika so a kawo ba sai an ritsa ni dole dole. Saboda in an zo matan ita kana kallon tana laifi ƙarara ba ta da gaskiya, ko ta yi ƙarya ƙarara ka gane ƙarya ne kuma ta ce sai an tabbatar mata da gaskiya. Ko kuma shi miji ya zalunce ta zalunci ƙarara amma yana ƙoƙarin kar ka bayyana don wai gaban matan shi ne, in ka bayyana ya ce ka ci mutuncin shi. Ko kun fahimta? Don haka babban abin da ake so a gina abun gaba ɗaya shine a gina abun akan tsoron Allah. Wanda zai aure da wanda za a aura matar, da iyayen ango da iyayen amarya, duka su haɗu akan cewa wata ibada za a yi wanda ibadan nan ba za gaza ibadar sallah ba. Ina ta gane, in za ka yi sallah ai za ka yi ɗahara, za ka yi alwala, za ka zo ka tsaya a natse ko? To sai ka gane shi ma aure akwai abubuwan da za ka yi saboda ibada za ka yi kuma ka yi su a bisa tsarin da shari'a ta ce. Ita in ta ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, iyayen sun ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah, kai ka ga an daidaita al'amura. Allah ya sa mu dace.
Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa. Lalle na gani na so in kira ka kuwa. Wannan ambassador Talba ko? Talba waye ma sunan shi? Zakari Ibrahim. Lalle kamar na gani a cikin dare ne ko yau da rana ne na gani? Jiya ne aka yi ko? To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Allah ya masa rahama. A limamin mu ma na Bauchi Allah ya masa rasuwa, Malam Ibrahim na Gobe. Duka muna addu'a Allah ya gafarta musu. Malami ne wanda suka san shi, dattijo ne mutumin kirki. Ni na yi karatu Muwaɗɗa a gurin shi, kuma shi ya ɗaura aure na na fari. Mutumin kirki ne. Muna fatan duka Allah ya gafarta musu, da iyayenmu da kakanninmu da duk wanda suka riga mu rasuwa da imani Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Matsalolinmu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Me kace malam?
Wani aure da ya ɗan samu matsala. Ita matar ta gida mijin ya haɗa. Da ya zo gidan a yi bayani ko da yarinyar kamar ba ta jin magana ko kuma dai akwai rashin
Eh.
Ko yana bayani abin da ya yi baya. Sai ita uwar yarinyar ko muna zaune. Ko don a yi sulhu a yarinyar. Sai uwar yarinyar tana da kuma tana so shi
Ta bugi me?
Ta bugi shi surukin.
Eh.
Mijin buge shi.
Eh. Eh. Uwar ‘yar tana son ta bugi sirikinta.
Sai ke son zai mai mana. Shi kuma a lokaci ya ƙure. A ya ce to shi kenan tun da ina ganin da yake ba lokaci. To a lokacin kuma ni a za tunanin in ta zo har ta buge shi a gidan zai rama. To malam, irin waɗannan matan su ya kamata ya
A daman ya san gidan da ya aure ai. Ai in za ka yi aure, manzo Allah ya ce kar ku aure matan kan bola. Eh? Me matan kan bola? Eh, ina son tunawa hadisin ne. Yanzu in ka je bola, ka ga alayyaho da ya tsiro akan bola, ya yake? Eh? Mai kyau ko mara kyau? To haka annabi ya siffanta matar da ka ganta mai kyau a mummunan gida. Bolan ai shine uwar. Ita kuma ga ta nan tsarsar kana gani. To matsalar wasu suna kuskure. Idan ya ga matar kawai sai kalli ai an ce iyayenta ba kaza, ce ai da ba da su zan zauna ba. A'a, ba nan take ba, wai an kama bodare ta ko in ji Bahaushe. Ba nan maganan take ba. Ai idan matsala ta taso, to menene role ɗin iyayen? Shi za ka tambayi kanka. To shi yasa dole in za ka yi aure kuma ka dubi iyayen, ka dubi gidan. Gidan nan mutane ne dattawa masu mutunci, mutane ne masu kaza, masu addini, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Suna da quality kaza. So irin wa'annan idan ‘yarsu ta yi kuskure za su iya gyara mata, idan ba ta yi daidai ba ba za su goyi bayanta ba. In ni na yi kuskure za su iya mun faɗa in yi abin da ya kamata. To wannan gida dace ka yi aure. A'a, kawai ga ta nan kyakkyawa, ko ya gidan yake ba ruwanka. To shine irin wannan matsalan yake faruwa. Ta yiwu lokacin da zai auren bai binciki gidan ba.
Uwan uwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yake ganin kowane yarinya. Ita kuma wannan yarinyar ta zama tana zama a kusa da ita. Kuma zuwan da yake ga ankon da nashi kamar ya gyara yake nan. Sannan ya tambayi ankon da ya ce
Shi yasa ake so in za a yi aure a yi bincike. Shi yasa aka ce a yi bincike. Amfanin binciken dama ka gano abubuwan da ba a fata idan matsala sun taso ka san hanyar da za ka bi ka yi solving ɗinsu. Amma idan baka yi bincike ba matsala ta taso sai ka fara tunanin ina za ka kama. Sai ka je za ka kama inda kake ganin shine right place da za a yi setting al'amarin, sai ka ga wajen ake wargaza al'amarin. Dan yanzu ko da ta mare shi bai rama ba, kaga yanzu ko komawa gidan ta yi, to babu wani zaman mutunci da za su yi mai kyau.
Da shi da matar, tunda uwar matar ta zo ta mari sirikinta. Ai zaka kaddara wa kanka ne. Yanzu kai kana da mata, idan da surukanka za ta je ta mare ka, in ƴar ta dawo wani irin zama za ku yi? Eh? In ma kana son ta dai duk magana in ya tashi dai wata rana za ce a ba ku da mutunci. Eh? To ka gani. To Allah ya sauwaka. Fa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ku bari dai za mu yi lecture akan aure insha Allah.